Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da azumin Ramadana mai alfarma da albarka. Ubangiji Allah ka sa mana daga cikin ‘yantattun bayi, Allah kai mana gafara, kai wa iyayenmu gafara da iyayen iyayenmu, sannan waɗanda suka kangare kuma Allah ka haɗa da mu da su ka shirya bijahin Mustapha sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka shirya shugabanninmu, Allah ka gyara mana garinmu da al'ummar garinmu da ƙasanmu Najeriya baki ɗaya da mutanen cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Allah ka yi wa iyayenmu gafara, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Ya Ubangiji Allah ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah dan sirrin manzon Allah, Allah dukkan kunci abin ƙi fili da zahiri Allah ka kiyashe mu da shi saboda alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ina mai muku nasiha ya 'yan uwana Muhammadawa, dukkan ƙaunarka da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku mu dinka kwatanta halayyan manzon Allah, mu dinka kwatanta halayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halin manzon Allah yana da yawa, halayyarsa tana da yawa, mu dinka kwatantawa ko yaya ne. In dukiya Allah ya baka ka kwatanta da dukiya, in lafiya ce, in koma menene dai kwatanta. Mu riƙe manzon Allah duk wuya duk rintsi, Allah ka mu da manzon Allah. Duk daɗin da za mu shiga Allah ka mu da manzon Allah. Haka duk wahalar da za mu shiga sai manzon Allah. Yan uwana, sannan ga mutane masu zama a ƙasashen waje, Turai ko kuma ƙasashen Larabawa, tun balle ma musamman na Turawa inda kafircin yake. Yan uwana, duk wanda yake ya zo wai ƙasar Turai, kawai wani abu ya tsorata shi ko wani abu na Turawa ya tsorata shi, ka riƙe addininka na farko. Duk wuya duk rintsi ka riƙe addininka, duk wuya duk rintsi ka riƙe addininka. Don wannan duniyar ba komai ba ce ba sai wahala, ba abin da yake cikinta sai tashin hankali. Amma ka riƙe manzon Allah, ka riƙe Allah, to ba abin da zai wannan ɗinka. Sannan kuma kafa ka manta jarrabawa da Allah yake faɗi fa da mutanensa yake. Suwa ne mutanensa? Muminai. Kaka dinka ganin ka kana cikin wani hali ko menene, kana ganin abubuwa dai wanda dai suke da wahala, ka dinka ganin ka ce to ai kai kana abu kaza, kana abu kaza. A'a, abu kaza ɗin nan da kake yi ba wai shi zai sa a kima a ƙi jarrabar ka ba. Don haka mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwana, duniya ba komai bace ba. Wai tun balle masu zuwa Turai, wai akan duniya mutum ya ce wai shi ba musulmi ba ne ba, ya sa sunan kafirawa wai akan wani abun duniya. Mecece duniya? Menene abin da yake? Mun manta Allah ne. Waye duniyar? Shi fa yi ta fa. Wa yake ci da na duniya? Shi wa yake ci da na ruwa? Shi ne. Don haka ba abin da ya gagara Allah. Ka tsaya da imaninka, ka tsaya da imaninka, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu mutu da imani shine, ba wai mutum ya tarin dukiya, dukiya mara amfani, dukiyar da gadatta za a yi, ka gama wahalar ka ta banza ta wofi, gadatta za a yi. Ka gina gidanka na lahira shine, ba wai duniya ba. Mecece duniya? Duniya kalilan ce, amma a duniya ana samun lahira. Don haka mu jajirce. Allah karɓi ibadunmu, Allah karɓi ibadunmu, Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.